Baccin bankwana, ina maka rantsuwa da mukamin Annabi Muhammadu. Wallahi al'azim, idan ka yi wannan addu'an, in ka kwanta bacci, duk abin da yake damunka a duniya ka yi bankwana da shi, kana farkawa. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, komai Allah ne mai yi, wallahi al'azim. Amma wannan sirri na shine sanadi. Kuɗi kake so, ko wani rashin lafiya kake fama da shi, kayi asibiti, kayi na gargajiya, ko wani budewan kasuwa kake buƙata, ko bakin mutane ne yayi yawa, ko jifanka ake yi, ka rige hannunka na dama haka, in ka zo kwanciya da daddare, ka tofa ilahin nas, ilahin nas kafa 47, ka tofa shi, sai ka aje, ka rufe kunnen da hannun haka, za ka kwanta kai bacci ya ɗauke ka. Na rantse da Allah, kafin gari ya waye, ko tsakiyan dare ne, kana farka ka ga abin da zai faru. Za ka sha mamaki. Wannan sirri na ban mamaki ni karan kaina. Duk mai kokonto ina buƙata ya ɗauka ya aikata wannan sirri, kuma duk mai buƙata ka ɗauka ka aikata wannan sirrin, Allah zai biya bukatanka albarkacin Annabi Muhammadu. Masoya mu, abun da za ku fara mana salati a kuma Allah ya karawa Annabi daraja dan Annabi Muhammadu. Wallahi alazim, wannan sirrin zan baku, kuma ina so in ci arzikin Annabi Muhammadu, ku cire bakin ciki da hasada irin na dan adam. Dan Allah ku tura bidiyon gaba. Allah ya ba mu ladan ni da kai, kai mai sharing, ko da baraka ɗauki wannan sirrin ka aikata ba, kai sharing, Allah zai baka lada. Ka samu mutum 15 kai sharing, ko 20 kai sharing, kai liking, kai wa Annabi salati a comment, ka ɗauka ka aikata. Ko da baraka ɗauki ka aikata ba, ka wuce. Na rantse da Allah, wannan sirri ne kowa kowa, babu mace babu namiji, babu tsoho babu tsohuwa, ba yaro babu budurwa. Ka zo ka jarraba wannan sirrin, za ka yi wa iyaye na addu'a. Wannan sirrin addu'a, wallahi al'azim, duk wanda ya rige har kan jikokinka za ka ji daɗin sirrin nan. Na ba ku wannan sirrin saboda Annabi Muhammadu, Allah ya kara wa Annabi daraja. Ina wayanda an jefe su, wayanda suke neman farin jini, wayanda suke neman arziki a cikin kankanin lokaci, masu bukatan kofofin arziki su buɗe, taurarunka su buɗe, aljanu ne suke bibiyanka, ko mayu sun sa ka a gaba, dafayinka yayi karanci, bakin mutane yayi yawa a kanka. Wallahi alazim, ka je ka hada wannan farin luguji sabulu na kai wanka da shi. Arziki kake so, kwana 7 sai kai arziki. Sai dai ka dinga taimaka mutane, amma ba dai kai a taimake ka ba. Wannan hadin sabulu na zaka samu farin jini, zaka samu ɗaukaka, zaka samu dafai, zaka samu jalabi, ba a magana. Kar ka ce kai kana da wayo. Wallahi alazim, ka je ka gaggauta, ka je ka hada wannan sabulun nan. Gida kake so, mota kake so, abun hawa kake buƙata, ko kuma jari kake buƙata, ko kuma kana so ka zama wani, ko rariyar hannu ne yake damun ka, bawan Allah, kana neman kuɗi, kuɗi ba sa taruwa. Ka gaggauta ka je ka hada wannan sabulu. Mun yi bayani wancan kwana 4 da ya wuce yanda ake hadawa. Ka shiga shafin namun ka ɗauka ka hada. In kuma hadawan zai baka wahala, ba za ka iya hadawa ba, muna da hadedde. Duk inda kake, insha Allah za turo sakonka. Hadedden sabulun kana buƙata, akwai nambobi akan profile, za ka iya ɗauka ka kira ko kuma ka yi magana a WhatsApp. Duk inda kake za turo sakonka. Ko hadedden kwalli kake buƙata, ko hayaki na turaren jiki mallakan kwastoma, in kai dan kasuwa ne, in ke mace ce na samun mijin aure, akwai kwallin mallaka. Duk wanda kake so ka mallake shi a duniya, sai ka mallake shi minti 30, duk dafayinsa, duk jalabinsa. Duk abin da kake buƙata, in dai emergency kake so, ka kira manaja 091 30 30 33 43. Insha Allah duk abin da kake to zai turo maka, ko kuma lambobi da yake kan profile ka ɗauka ka kira. Na ba ku wannan sirrin saboda Annabi, Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi.